Ɗaya daga cikin limaman Central Mosque, Farfesa Ibrahim Makari, ya magantu kan kama shugaban Falasɗinawa da ke da zama a Najeriya. To wai me ke faruwa ne kan a baya-bayan nan? Wani waina ne ake toyawa tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin ƙasar Isra'ila? A makon da ya gabata ne rahotanni suka tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya ta gayyaci wasu jami'ai daga ƙasar Isra'ila domin cimma wata yarjejeniya na taimakawa ƙasar Najeriya ta yaƙi da matsalolin tsaro da ke damunta. Hakan ya sa malaman addini da dama suka yi ta hannunka mai sanda wa gwamnatin tarayya tare da kuma ankarar da ita kan illan da ka iya bayowa. Daga ciki har da Sheikh Gumi, za mu ji abin da ya ce, tare da kuma Farfesa Makari da shi ma abin da ya ce. Amma da farko bari mu garzaya garin Ibadan, jihar Oyo, inda malaman addini da ke yankin kudu maso yammacin Najeriya katafaninsu suka haɗu a birnin na Ibadan suka gudanar da zanga-zanga kan wannan mataki da gwamnatin tarayya ta ɗauka na ƙulla alaƙa da ƙasar Isra'ila a ranar Laraba da ta gabata. Malaman na addini sun kafa hujja da kisan kiyashin da a yanzu haka ƙasar Isra'ila take yi wa Falastinawa a zirin Gaza akan hujjan cewa ko don wannan bai kamata a ce Najeriya ta ƙulla alaƙa da ita ba. A wajen wannan zanga-zanga har da Farfesa Isaac Akintola, wanda shine babban daraktan ƙungiyar nan mai kare hakkin musulmi ta Najeriya, wato Muslim Rights Concerns, MURIC. A jawabin nasa, Akintola ya ce, ta ya za ka so haɗa alaƙa da ƙasar da ta mai da asibitoci tamkar makabarta, sa'annan ta babbake coci-coci, ta ƙona makaranti, kasuwanni, sannan ta kashe mutane sama da 62,000? Sannan kuma sai buƙaci gwamnatin tarayya da lallai ta yi karatun ta nutsu ta sake nazari kan wannan neman ƙulla alaƙa na tsaro tsakanin Najeriya da ƙasar ta Isra'ila. Ƙungiyoyin addinin Musulunci a yankin daban-daban sun samu halartar wannan zanga-zanga. Ƙungiyoyin sun haɗa da irin su Muslim Media Practitioners of Nigeria, MMPN, Muslim Student Association of Nigeria, MSSN, da kuma Muslim Congress, TMC, da kuma Almuhibba Organization, da kuma ita ƙungiyar ta MURIC da dai sauransu. Sannan manya-manyan malaman addinin Musulunci a yankin su ma sun halarci wannan zanga-zanga, ciki har da shi Akintola wanda muka ambata da farko, da kuma irin su Dr. Dawud Amu Alaga, da kuma Sheikh Abdulwahid Abdulhamid, da kuma Sheikh Bilal Shitu da dai sauransu da dama. Masu zanga-zangan sun rinka ɗaga kwalaye wanda suka rinka rubutu kamar haka: "Nigeria Unites for Palestine, Free Palestine, Boycott Israel, and Humanity Must Rise Against Zionist Oppression" da dai sauransu da dama. A ƙarshe malaman suka kira gwamnatin tarayya ba ma maganan tsaro ba, su yanke alaƙa kwata-kwata da gwamnatin ƙasar ta Isra'ila. Wannan kenan. Ita ma ƙungiyar malamai ta Najeriya ta yi Allah wadai da wannan shirin ƙulla alaƙa da gwamnatin ƙasar Najeriya take so ta yi da ƙasar ta Isra'ila kan batun tsaro. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa, shugaban ƙungiyar Aminu Ino Muhammad da kuma sakataranta Injiniya Bashir Aliyu Adamu, wanda dukkanin suka sa hannu a wannan sanarwa. Ƙungiyar ta ce an tsakure ta bisa wani labari ta ji wanda ta bayyana a matsayin gaban kai da ƙaramar ministan harkokin waje ta yi, wato Mr. Bianca Ojukwu, wacce ta ƙirƙiro ƙulla alaƙan tsaro tsakanin Najeriya da kuma ƙasar Isra'ila. Ƙungiyar ta ce ta yaya wannan abin zai faru a daidai lokacin da ƙasashen duniya da dama ke Allah wadai tare da zungurin ƙasar Isra'ila da kuma ɗora mata alhakin kashe-kashe na rashin imani da kisan kiyashi da take gudanarwa wa ƙasar Falastinawa. Sa'annan kuma a nan Afirka, ƙasar South Africa, wato Afirka ta Kudu, take jagorantar kai ƙasar Isra'ila ƙara zuwa kotun duniya. A ce kuma a daidai wannan lokaci ƙasar Najeriya take shirin ƙulla alaƙa? Cikin sanarwar ƙungiyar ta ce abin akwai abin ɗaurewan kai, ya kamata a ce Najeriya ne ma ke gaba-gaba wajen taimakawa ƙasar Afirka ta Kudu domin hukunta ƙasar Isra'ila. Maimakon haka, ita wannan ƙaramar minista ta je ta gayyato wasu jami'ai daga ƙasar Isra'ila wai su taya Najeriya magance matsalar tsaronta. Ƙungiyar ta ce ita ma fa ƙasar ta Isra'ila tana can tana kokawa da matsalolin tsaron nata na cikin gida. Saboda haka idan kura tana maganin zawayi, to ta yi wa kanta mana. Daga ƙarshe ƙungiyar ta shawarci gwamnatin tarayya da ta ƙarfafa jami'an tsaro da kuma hukumomi na tsaro na cikin gida, tunda matsala ce ta cikin gida. Saboda haka mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, ba sai an gayyato wata ƙasa daga ƙasar waje ba. Wannan kenan. Dama tun a ranar 11 ga watan Agustan wannan shekara da muke ciki, ƙaramin ministan harkokin wajen Najeriya Ojukwu tare da kuma ƙaramar ministan harkokin waje na ƙasar ta Isra'ila Sharen Miram da kuma sauran muƙarrabanta daga ƙasar na Isra'ila suka tattauna a Abuja. A tattaunawar tasu sun bayyana cewa sun cimma ƙudurori da dama wanda suka samu fahimtar juna wajen rattaba hannu akan yarjejeniyoyi akan abin da ya shafi tsaro, musamman yaƙi da ta'addanci, sa'annan kuma da kuma sauran batutuwa da suka shafi tattalin arziki. Sun ce batun ta'addanci matsala ce wanda ya shafi duniya gaba ɗaya, saboda haka yana da kyau ƙasashe su haɗa kai su yaƙe shi. To, Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, ka ji abin da suka ce, kai kuma me za ka ce? A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, Gumi ya yi zargi mai ƙarfi kan wannan yunƙuri, inda ya ce wataƙila ma wani yunƙuri ne na hallaka malaman addinin Musulunci a Najeriya. Gumin ya ba da misali da mutuwar tsohon shugaban sojin Najeriya Janar Sani Abacha, inda ya zargin guba aka bashi ya sha ya mutu, domin a cewarsa ya rasu ne a daren da Abachan ya tarbi bakuncin shugaban Falasɗinawa a wancan lokacin Yasir Arafat a Abuja. Gumin da babban murya ya ce ta yaya da a yi wannan 'yar ta'addan ƙasa a barta ta tsoma ƙafa a Najeriya. Ya ce lallai Tinubu an ba shi gurguwan shawara akan wannan lamari. To ana tsaka da wannan turka-turka ne fa sai kuma ga wani labari kamar yadda jaridar Premium Times ta wallafa cewa an kama shugaban Falasɗinawa da ke da zama a Najeriya. A cewar 'yan uwansa kamar yadda suka shaida wa manema labarai, shugaban na Falasɗinawa mazauna Najeriya mai suna Ramzi Abu Ibrahim wasu jami'ai ne wanda suka bayyana kansu a matsayin tawaga masu yaƙi da ta'addanci inda suka kama shi. 'Yan uwan nasa sun ce an kama shi ne a ran Juma'a ta gabata a Abuja, kuma har zuwa yanzu ba su san a wani waje ake tsare da shi ba. Jami'ai daga ofishin jakadanci na Palestine da ke Abuja sun tabbatar da kama Abu Ibrahim ɗin, duk da dai a ɓangaren gwamnatin Najeriya babu wani ƙarin bayani daga jami'an tsaro ko kuma a gwamnatance. Abu Ibrahim dai ya kwashe gwamman shekaru yana zaune a Najeriya, kuma kamun nasa a cewar 'yan uwan nasa kila yana da alaƙa da zuwan su waɗannan jami'an ƙasar na Isra'ila zuwa Najeriya, sa'annan kuma da kakkausan shuka da ya yi wa gwamnatin Isra'ila kan kashe Falasɗinawa da ta yi a asibiti a baya-bayan nan. A wani Litinin da ta gabata ne ƙasar ta Isra'ila ta kai hari Al Nasir Hospital wanda yake a Khan Yunus a zirin Gaza, inda ta hallaka mutane aƙalla mutum 20. Da farko ta fara kai harin asibitin ne, bayan da ta kai hari asibitin sai masu ba da agajin gaggawa da 'yan jarida suka je wajen su ɗauki rahoton abin da ya faru da kuma taimaka ma waɗanda suka jikkata. Suna cikin ba da wannan agaji ne ƙasar ta Isra'ila ta sake harba musu bam, inda ta kashe mutane aƙalla mutum 20, ciki har da 'yan jarida guda biyar waɗanda suka haɗa da wakilan Al Jazeera, AFP da dai sauransu. Wannan ƙazamin hari ya samu suka daga ɓangarori da dama na duniya, ciki har da shi Abu Ibrahim ɗin, wanda 'yan uwan nasa suka ce kakkausan sukan da ya yi yana da alaƙa da batun kamun nasa a yanzu. Tuni shine wasu jigogi ke ta kira a sake shi, ciki har da Farfesa Ibrahim Makari, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Twitter yake cewa kama shi alama ce ta fara bayyana ƙudurorin haɗakar biyayya ga manufofin gwamnatin Isra'ila, kuma mari ne a fuskar musulmin Najeriya da duk masu ƙiyayya da ta'addanci da ake ganawa Falasɗinawa a Gaza.